Ƙungiyar Malaman Najeriya ta ƙasa wato ASUU za ta shiga yajin aikin jan kunne na wata guda. Ta yi ma ƙasar Rasha kashedi. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ji cewa Chelsea ta lashe gasar nahiyoyin duniya a shekara ta 2022. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Litinin 13 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Kanin labaran kuka saurara, ga labaran daki-daki. Magajin sarkin garin Sokoto Hassan Ahmad Ɗanbaba ya rasu. Dangin magajin garin Sokoto Hassan Ahmad Ɗanbaba sun tabbatar da rasuwarsa ne a ranar Asabar bayan gajeruwar rashin lafiya. Sarkin Rafin Gumbi Suma'ila Abdulkadir Mujela, wanda ƙani ne ga marigayin, ya tabbatar da rasuwarsa a ranar Asabar. Ɗan Baba dai ya rasu ne a asibitin sojoji da ke garin Kaduna a bataliya ta 44. Sarautar magajin gari na daga cikin manyan sarautu a majalisar kolin mai alfarma sarkin musulmi, wanda ke zaɓen sarkin musulmi a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Hassan Ahmad Ɗan Baba, wanda jika ne ga Firimiyan Arewa Sardaunan Sokoto Ahmad Bello, ya gaji sarautar magajin gari kaka da kakanni tun daga Magaji Ɗan Jada, wanda sarkin musulmi Muhammad Bello ya naɗa shi bayan wafatin Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Yanzu dai dangin marigayi na kan shirye-shiryen na kai gawarsa zuwa garin Sokoto domin yi masa jana'iza. A ɓangare guda kuwa, an ware 13 ga watan Fabrairu a kowace shekara domin bikin ranar kafafen sadarwa na duniya. 13 ga watan kowace shekara rana ce da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe musamman don tunawa da tasirin da kafafen yaɗa labarai ke da su a rayuwar jama'a, kuma irin waɗannan ranakun wajen bayar da bayanan abubuwa da ke faruwa a faɗin duniya. A Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi na ci gaba da jan zaranta musamman matsayin kafa mafi yawan mabiya a faɗin nahiyar. Kwamarat Bashir Dauda, sakataren ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya, ya shaida cewa a yammacin Afirka rediyo na daga cikin kafa mafi akasarin al'umma da ake saurara domin samun ilimi da kuma nishaɗantuwa. Kwamarat ɗin ya ce radiyo na da matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske, musamman idan aka yi la'akari da irin shirye-shiryen da ake gabatarwa a wannan kafa. Ya ce akwai abubuwa da dama da ni kaina na fa'idanta da su, musamman ɓangaren abin da ya shafi lafiya da kuma zamantakewar al'umma. Ya ƙara da cewa yawancin mutanen karkara suna amfani ne da radiyo domin fahimtar abin da duniya ke ciki. Wakiliyarmu Amina Abubakar ta tattauna da mabiya ko masu sauraron rediyo inda suka bayyana ra'ayinsu.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku daga nan Arab Hausa TV, inda muke watso muku shirye-shiryenmu masu amfanarwa da faɗakarwa da ilmantarwa. A yau wannan rana ita ce rana ta duniya ta rediyo, wacce muka samu halartar Alhaji Inuwa Ahmad, tacce a ɓangaren sauraron labarai da wasu shirye-shirye wanda rediyo take gabatarwa. To mun zo za mu tattauna da shi akan wace irin gudunmowa ya samu, ko kuma zai ba mu bayani akan gudunmowa da rediyo take bayarwa al'umma a duniya gaba ɗaya.
Ni ɗinnan gaskiyar magana tun tashi na da rediyo na tashi. Mahaifina yana jin rediyo, haka aka haife ni ina gani, kuma haka na taso ina yi.
Aƙalla ni ba zan iya cewa gasar da na fara amfani da rediyo ba, kawai tashi ne na ga rediyo, mahaifina na amfani da shi, ni ma na fara. Kuma har zuwa yau ina amfani da rediyo. Misali, a rediyoyi irin wanda aka yi a da akwai Onion, na yi amfani da shi ni karan kaina, mahaifina amfani da shi, ni ma na taɓa mallakarsa, na yi amfani da shi. Bayan shi aka zo aka yi Panasonic. Muna sauraron rediyo ta ko'ina a duniya, musamman lokacin nan da rediyon Amurka da BBC su ne manya. Muna sauraron su, muna sauraron gidan rediyon Kaduna da sauransu.
Gaskiya rediyo tana da amfanarwa sosai akan faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma abubuwan da ma baka sani ba za ka ji a rediyo. Muna alfahari da wannan rana.
To alhamdulillah, kamar wani kira za ki iya yi ga al'umma domin su juyar da akalarsu kan rediyo?
To gaskiya dai ya kamata mutane su dinga sauraron rediyo, saboda abin da ma baka sani ba ko aka yi shi minti 5 za ka iya jin shi a rediyo insha.
Gaskiya rediyo abu ce muhimmi wanda take taimakawa gurin yaɗawa ga duniya da taimako da dai sauransu.
To wani kira za ki yi kuma ga al'umma musamman na Najeriya dangane da su ba da hankalinsu sosai wajen sauraron rediyo?
Eh, ina kira da al'umman duniya da su kasancewa masu jin rediyo, saboda za su ji abubuwan da za su amfane su a cikin wayannan rediyo din.
To mun gode madalla, Allah ya maimaita mana.
Amin amin, na gode.
Bayanai na nuni da cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU za ta shiga yajin aikin jan kunne ma gwamnatin tarayya ta Najeriya a Litinin ɗinnan. Majalisar zartarwar ƙungiyar ta amince da tafiya yajin aikin jan kunne ne ga gwamnatin tarayya domin ta amsa buƙatarsu. Rahotanni sun ce majalisar zartarwa ta ASUU ta fara taron ganawa ne tun a daren Asabar ɗinnan a jami'ar Lagos wato Unilag, da a wurin tattaunawar ne aka cimma matsayar tafiya wannan yajin aiki. Tun a farkon watan Fabrairu ƙungiyar ta nemi malaman jami'o'i da su ware rana ɗaya domin yi wa ɗalibai bayani akan matsayarsu da gwamnati. Ta ce har yanzu gwamnati bata cika alkawarin da yarjejeniyar da ta ƙunsa a shekara ta 2020 ba, ciki har da maganar tasirin biyan albashi da kuma kuɗaɗen gyaran jami'o'in gwamnati a faɗin ƙasar. Kazalika malaman na bin gwamnati albashinsu na watanni da suka shafi watanni 2 tun daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020. Kuna sauraron wannan labarai ne daga talabijin ta Arab Hausa TV. Kamar yadda za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa ta zamani wato www.arabhausatv.com. Muna maraba da jin ra'ayoyinku, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A labarin wasanni za ku ji cewa Chelsea ta lashe gasar kofin nahiyoyi ta duniya ta ƙwallon ƙafa a karo na farko a tarihinta da ci 2-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras ta ƙasar Brazil a zagaye na ƙarshe wato final a yammacin ranar Asabar. Ɗan wasan ƙasar Germany Kai Havertz shine wanda ya samu damar cilla ƙwallonsa a minti na 18 a gasar, inda ɗan wasan gaba Lukaku ya samu damar zula ƙwallonsa ta biyu a minti na 45, wanda daga baya shi ma Rafael ya yi ƙoƙari ya samu bugun da kai sai mai tsaron raga, inda wasan ya tashi da ci 2-1. A ɓangare guda kuwa ƙungiyar Alhilal ta ƙasar Afirka ta doke abokiyar hamayyarta ta ƙasar Saudi Arabia Alhilal da ci 4 babu ko ɗaya. Ɓangaren Turai kuwa za ku ji cewa an fitar da jadawalin cin gasar kofin nahiyar Turai shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. Ga yadda jadawalin ya kasance: 16 ga watan biyu shekara ta 2020.
Biyu. Paris Saint-Germain za ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a inda Lisbon za ta haɗu da Manchester City ta ƙasar Ingila. A rana ta 16 ga watan biyu shekara ta 2022, Salzburg za ta haɗu da Bayern Munich, Inter Milan za ta haɗu da Liverpool. A 22 kuwa ga watan biyu shekara ta 2022, Chelsea za ta haɗu da Lille ta ƙasar Faransa, a inda Villarreal ta ƙasar Spaniya za ta haɗu da Juventus ta ƙasar Italiya. A 23 kuwa ga watan biyu shekara ta 2022, Benfica ce za ta haɗu da Ajax, a inda Atlético Madrid za ta haɗu da 'yar uwarta ta Manchester United ta ƙasar Ingila. Labarin wasannin kuka saurara daga Arab Hausa TV. Karfe 4:10 a agogon Saudiya, ƙarfe 1:10 a agogon Ghana da GMT. Ƙasashen waje, za ku ji cewa Amurka ta sake yin kashedi cewa Rasha za ta kai sumame ta sama a ƙasar Ukraine a cikin 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda mai ba da shawara a fannin tsaro na ƙasar Jake Sullivan ya bayyana, yana mai kira ga Amurka da Ukraine da su fice a cikin sa'o'i 48. A yayin da yake watsi da ikirarin cewa babu yadda Rasha za ta kaddamar da wani hari a halin aminiyar ta China karɓar bakuncin gasar wasanni na Olympic. Sullivan ya ce wannan harin ma na iya faruwa ne kafin a karkare gasar a ranar 20 ga watan Fabrairu. A yayin da yake jaddada cewa babu masaniya ko shugaba Vladimir Putin ya yanke shawara a game da hakan. Sullivan ya ce Amurka ta shirya mayar da martani ga kowane irin abin da Rasha ta taho da shi. Wannan bayanin ya zuwa ne jim kaɗan bayan da shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka da wasu shugabannin ƙasashen Turai shida da jagororin ƙungiyar tsaro na NATO suka gudanar da wata tattaunawa a kan rikici mafi muni tsakanin Rasha da ƙasashen yamma tun bayan samuwar cacar baki a tsakaninsu. Rana mai kama da ta yau. A rana mai kama da ta yau, 13 ga watan Fabrairu shekara ta 2022. Za mu fara da shekara ta 1668, inda ƙasar Andalus ta amince da kafa ƙasar Portugal. Amma a shekara ta 1942 shugaban Nazi Adolf Hitler ya janye daga ra'ayinsa na kaiwa ƙasar Ingila hari. A shekara ta 946 aka zaɓi garin New York a matsayin babban birnin ƙasar Amurka. Amma a shekara ta 1976 a Najeriya ne aka kashe shugaban ƙasar General Murtala Muhammad bayan ƙoƙarin soja na yunƙurin juyin mulki. A shekara ta 2021 aka kafa sabuwar gwamnati a Italiya ƙarƙashin shugabancin Mario, tsohon shugaban bankin Turai. Da wannan ne muka zo gabatar muku da wannan labarai na duniya, kafin mu yi sallama ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta shirya tsab domin fara yajin aikinta a yau Litinin. A ɓangare guda kuwa kun ji cewa Amurka ta ja kunyan Rasha game da kaiwa Ukraine hari. A ɓangaren wasanni kun ji cewa yadda Chelsea ta lallasa ƙungiyar Palmeiras ta Brazil da ci 2-1. A zancen hikiman mu a yau shine asabru ghinan nafs, mahaƙurci mawadaci. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arab Hausa a koyaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.